Na'am. Wato wannan shine ƙarshen tambayoyin da Allah ya ƙaddarin ba da kuma su insha Allah da yake abun suna da yawa, sai dai a taƙaita saboda masu saurare su samu fa'idar aka abin nan sauraron tambaya da kuma amsa ta insha Allah. A jiya insha Allah 'yan uwa musulmi na yi nasiha ga 'ya'yanmu, wato matasa les étudiants, 'yan boko, 'yan lakwal da suka hana mai ilimi wato gudu a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma na yi kira zuwa ga ainihin musamman tun da ƙololuwa shugaban ƙasarmu da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya sani yana daga cikin abu na gaba-gaba a gurinsa shine ainihin bunƙasar da ilimi a cikin wannan ƙasa tamu. Na tabbatar da shugaban ƙasarmu Bazoum Muhammadu yana daga cikin abin da a gurinsa ya ga cewa ilimi ya ɗaukaka ya faɗaɗa a cikin wannan ƙasa tamu. To kuma na yi kira, Allah ya sa kira ya kai zuwa gare sa, Allah ya sa wannan wa'azuka da nake suna ratsawa ta fadar shugaban ƙasa ya kasance ya saurari abun da ko da cikin kashi 100 a ɗauki kashi guda a yi aiki da shi. Wallahi mu muna muku nasiha ne saboda mu kama muku inda adda kurakurai. Wasu kurakurai ba ka gane su ku da a can zaman ku. Mu da annan muke kai kawo tsakanin jama'a, muke ga abubuwa da dama da ake nan gayi wanda cikas ne, babban cikas ne a cikin al'umma. Ɓangaren ilimi, mu mun san importance ke ilimi wallahi. Yaran nan ba su san muhimmancin ilimi ba, les étudiants, ƙarya suke wallahi. Suna so su sa ƙasar nan namu yau, saboda Allah yau tun da shekara 30 da wani abu a ce ƙasar nan tamu baya take fannin ilimi. Shekara 30 da wani abu da sun ka wuce, wannan ƙasa tamu ta Nijar baya take koma fannin ilimi. Yanzu haka za mu samu yaran nan ido don Allah a yi ta tafiya? Ha? Yanzu ilimin nan da kuke gani in ba a karatun shi haika da ainihin ɗauka abin da muhimmanci, ina za mu? Ina za mu? Wata wata sahiya za a waye gari wasu ma'aikata sai dai a kama su wasu ƙasashe. Ma'ilimta sai dai a kama su na wani fanni-fanni da wasu ƙasashe ba namu ba. Saboda me? Ɗiyanmu ba sa karatu kuma sun hana wasu 'ya'yanmu su yi karatu. Kuma shugabanninmu kuna gani kun ruhe idanu kun ƙyale su. To wannan ba daidai ba ne. A farka. Wallahi a buɗe idanu shugabanninmu. Wannan yaron ku ɗauka musu mataki. 'Ya'yanku ne, ba su buwaye ku wallahi. Duk shegen da zai iya hana 'ya'yan mutane, 'yan talakawa su yi karatu, a ɗauka mai mataki. A kore shi kwata-kwata daga lakwal. Wanne SJ SJ na tsiya da suke yi, ana zuwa ana ɗaukar lokaci a ce wai an zo an aje préavis de grève à l'école. A zo a ce musamman ma mu in mun ka ɗauka abin baƙin ciki, les écoles privées, wanda masu zaman kansu ne, ɗiyan talakawa ne. Talakawa suke ƙoƙarin faɗi tashi neman dala su biya sama 'ya'yansu saboda Allah. Wannan ba pitoyable ba ne, ba abin tausayi ba ne saboda Allah. A ce ɗiyan musulmi yanzu ga shi an ba da wajen ainihin 72 heures, 72 heures ba a karatu, bancin kwanan bayan an kai cikin azumin. Kuma iskanci picnic suka tara, picnic ba can Abalak. Su ja ɗiyan mata, ɗiyan mutane bakin ruwan Abalak suka zuwa su yi iskanci. Ba don komai fa. Yanzu wannan za a ƙyale su saboda Allah? A rufe ido? Ba ya dacewa. Ko kuwa in kun zo kun yi grève, grève da kun kai, ba mu san menene dalili ba. Wataƙila kuna cewa, oh, babu tabuluka da bana cikin makarantun ne na gwamnati, babu tabul, babu ainihin ruwa, babu wuta, ba menene. To saboda Allah, liza ta bana abun ga mai ake ce musu a makarancin ne. Makarancin ne na masu zaman kansu, saboda Allah mi an ka rasa? Makarancin nan mu na masu zaman kansu, akwai ruwa, muna da ruwa isassu. Sannan kuma muna da ainihin makewayi ne isassu, tsarkakakku. Sannan kuma muna da ainihin wato tabuluka wadatattu, masha Allahu. Sannan kuma ban ƙara da ƙaro, har vantutuka vanti ke gare mu. Za ku kunna vanti ku sha wuta sai lokacin da kun kasa ku tafiye ku. Saboda Allah menene da ɗalibanmu sun ka rasa, ballantana ku can in les écoles publiques kun samu matsala kun ce ba kaza ba kaza, to mu namu privé menene mun ka rasa? A zo a bincika. Dan me za ku zo ku hana ma 'ya'yanmu karatu? Ha? Ko kuma musamman in an ce wai saboda an kashe ɗan lakwal yau da shekara wajen tun 90, shekara 30 da 'yan sama, a ce kullum wannan rana in ta zo sai an yi yajin rashin karatu, ina hankali? In haka ne, saboda Allah mutum nawa aka kashe ma wanda ba ɗan lakwal ba misali. Aka kashe su ba ta hanyar haƙƙi ba ma. Wani ɗan ta'adda sun kashe shi, wani ɓarayu ne. An kashe su duk wayannan. To in dai kowane ɗan ƙasa yana da ‘yancin ya sa a yi yajin aiki ko yajin lakwal, ai abun da an bar ta gaba ɗaya.
Ko ku 'yan lakwal ku ɗaya ne les vrais vrais citoyens? Ku ne, c'est vous, seulement le vous, vrai citoyen, ku ne 'yan ƙasa na kirki na gari, amma saura ba su ba 'yan ƙasa ne ba. A nawa ne an ka kashe sojoji ga su? Kalli abun da wuri daban-daban da ake kashe mana ainihin jami'an tsaro. Dan menene su ko jami'an ba su doka abun nan grève, abun nan su yi grève na aiki? Dan mi? Police nawa an ka kashe, gendarme nawa an ka kashe, soji nawa an kashe, garde nawa an kashe? A su ko wa'annan in wani abu ne sun yi kowa ma suna kamata su hito ce mu muna yajin aiki. Rana kaza da rana kaza ba mu aiki. Ai su ne kamata su da ke kula da ƙasar nan tamu. Allah ke tsara wannan ƙasa tamu da taimakon su da yasa suna kula da wannan ƙasa tamu. A jaye su gani, a jaye jami'an tsaro na nantsi da Allah a ce shikenan kowa ya kama kanshi. Ba lakwal ba ne ƙarya banza. A jaye a ce jami'an tsaro kuma ganga. In kuna ƙara lakwal kitan ka gani ƙarya banza ƙarya yohi. Shigantaka banza kun kare da mutane. Nawa an kashe mana gendarme gashi nan. Police nawa an kashe muna, garde nawa an kashe muna, soji nawa an kashe muna. Kun ga taba ganin wannan bayan Allah inda suka yajin aiki saboda Allah? Kai Allah ya saka muku alheri bisa jami'an tsaron mu. Allah shi biya ku, Allah shi kare ku da kare su wallahi. Allah shi muku albarka wallahi. Allah ya sanya muku albarka ma tuntuni Allah ya kara muku. Bartocin banza wannan bartoci yare les étudiants ƙarya banza makaryata. Ku zo a baku bindigogi ku taimaka. Makaryatan banza makartoyi kuma ilimi dai ba ku samu ta wannan hanya wallahi. Ba ku samu shi wallahi. Saboda haka babban kira zuwa ga shugaban ƙasa, bai dacewa wallahi a fermer les yeux ana kallon wa'annan yara suna ɓatanci su hana mana ci gaban ilimi. Yanzu ilimin ne in ba don ci gabansa ba, ko kalli ilimin addini yanda suke bunƙasa ma a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kai da kanka kai wallahi kai kaɗan ka ce ba malaman addini masana addini a cikin ƙasar Nijar, sai in hasada wallahi kai kaɗan. Inda ba a zauna aka karatun tsakani da Allah, aka yi ladabi ka karatun, aka girmama karatun, aka girmama malaman karatu suwa muna samun wannan ilimi? Ha? Ta hanyar shashanci ne da rashin kumiya da rashin ladabi muke nuna ma malaman mu har samu wannan ilimi. A wallahi in dai kun kace haka za ku wani haka za ku kare ga duniya barte ku zama ƴan iska matsiyata maras daraja kuma wallahi gobe ku yau ɗin kuma sai ta gobe. Saboda kiran mu zuwa ga ainihin shugabannin mu bai zama a ce mu Nijar har kullun a ce bara ta bana kuma a ce gara ma bana da baɗi. La haula wala quwwata illa billah. A ce mu gara ma jiya da yau, gara gobe da yau, a gara yau da gobe, gara jiya da yau, gara yau da gobe. Haka za mu zama rayuwarmu. Shugaba, babban kira zuwa ga shugaban ƙasa mu ƙololuwa gaba ɗaya wanda ya wuce kowa, Allah ya sa ya jiya wallahi. Ya ɗauka mana mataki daga bana duk wannan shashanci shirmen da wannan 'yan lakwal suke yi na bushe-bushe a hana ɗayan musulmi karatun lakwal a dakatar da shi. Haƙƙin ku ne shugabanni, mu iyaka in mun ga ɓanna mu gaya muku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To mu abin da mun kai a nan mun iya mu gaya muku da harsan mu, ba mu ɓoye abu a zukata. Dan ba mu da rauni imani za mu ci ba za mu gaya muku gaskiya ba. Kai mai rauni imani tsuke baki shonka in ka ga ɓanna ka bari, Allah zai tambaka. Kana da rauni imani amma mi? Amma ka iya faɗin gaskiya jin tsoron wani abu naka shi ɓace ba don tsoron rayuwarka ba, don jin tsoron tuwon shi kashi lalace shi ƙasa kawai sai shi bini shi kauce ma gaskiya. Ba haka ne sauran malamai suke yi ba? Wallahi Allah na jiran ku. Kuma amana ce tsakaninku da mu da gwamnati, wallahi amana ce talakawa. Malamai wallahi talakawa amana ce gare ku. Dole ku gaya bayan Allah gaskiya, ku karantar da su addini, kuma ku fahimtar da su hanya ta zaman lafiya ta sulhu. Sannan shugabanni su ku dole ne su ainihin jagoranci ainihin talakawa cikin lalama da tsanaki da kuma kwatanta adalci, sannan kuma da ɗaukan mataki sanda biyu. Shugaba kowane ya kamata ya sanda biyu ta yarda da ƙi. Idan an ka zo masa a bisa ga abun da ya cancanta ya yarda, sai ya yarda. In ku abun da bai dace ba ne ya buga sandan naƙi bai yarda ba, kuma dole a shaye. Allah ya sa wannan kira zo har zuwa shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammadu, Allah ya sa ya saurari wannan koke namu. Wannan dole su ce wallahi, wallahi wannan dole su ce mai mahimmanci, koke ne mai mahimmanci zuwa ga shugaban mu Bazoum Muhammadu. A dibi wa'annan yara fa ba haka karatu suke ba, kun ba sa son ci gaba wannan ƙasa ta mu ta Nijar game da fannin ilimi fa. Sai dai hakkulu sa ta maida mu baya, muna ta yi baya, muna ta yi baya. A ce mu ne bayan kowa ɓangaren ilimi, wallahi in mun yi kowa arziki duniya, in dai aka ce ɓangaren ilimi, wallahi baya muke, wallahi ba mu da komai. Ilimi shine jagorar duk wani daudar duniya. Yan shugaban ƙasar mu gani Muhammadu Bazoum Muhammadu, Kana tsammani in ba da ilimi ba Allah zai bashi wannan matsayi? Ai komai ran sanadi. Sanadi Allah ya bashi wannan matsayi, sanadi shine ilimi. Inda ainihin ƙaho ne bai san komai ba, ina ma zai gani wannan matsayi? Yaushe rabon duniya ɗauki shugaban ƙasa jahili? A illiterate, analphabet, ina ba kai boko ba a ɗauke ka? Ai a dalilin wannan boko ne aka ɗauke sa. Wanne ne yanzu riba dukkan merukanmu tun daga mayar har gwamnan jiha, har wane ne, har ministrori, duk wani za a ce ai nome kin shi, ai désigné kin shi, an ba shi yan poste. Ban ce maka wanda za a zaɓe ba, kamar a ce an zaɓi mutum yana a matsayin député, ban ce maka wannan ba. Wa'in gade da wuya a ce a zo a yi désigné kin mutum, ai nommé kin shi, a bashi wani poste a matsayin shi jahili kawai. Sai dai a ce mai ga abin da an ka rubuta, to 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 to, rubuta to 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 to, an rubuta to to to, an ba wani kaza to to to, a zo kai sinye to to to, a shi kenan sai sinye baro a ɗauke shi. Mutane ba sai importance ke ilimi ba. Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da labari yana cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna. Ka tambaye su, shin waɗanda suke suna da ilimi suna zama daidai da jahilan da sani ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe karatu wata sura, suratu kana ce mai suratul qalam. Bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalam. Nun kenan. Allah ya rantsuwa da alƙalami, stylo. Wa ma yasturuna, da rubutun da ake da shi. Saboda importance kin ilimi, importance kin stylo da ake rubutu, bic da ake rubutu da shi, alƙalam, da kuma rubutun nan ake da muhimmanci. Ma'ana menene a nan? Ilimi ake magana. Allah subhanahu wataala da aiko Annabi sallallahu alaihi da wahayi bai fara ce mai tashi kai sallah ba ko ka ba da zakka, sai ce bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Duk importance ke ilimi ce. Bismillahir rahmanir rahim, allama al qur'an, khalaqa al insan, 'allamahu al bayan. Duk importance ke ilimi ne Allah ke ba mu labari a nan. Ha? Sai mu zama haka kara zube, mu zama mu ne baya a Nijar, muna kallon yara suna ɓata mana tsarin tafiyar ilimi. Wallahi shugabanninmu, shugaban ƙasa musamman, shugaban ƙasan Bazoum Muhammadu, da Allah ya sanya maka son ɗabbaka ainihin tafarki na ainihin abin da wato ilimi, bunƙasar da ilimi, muna goyon bayan ka 100% bisa wannan fanni. Ka ɗomi kai mataki akan wannan yara matasa. Allah ya sa mu gane. Nagode.